Buƙaci da a gaggauta warware matsalar da ke tsakanin Najeriya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Ambaliyar ruwa ta kashe mutum 32 a Jamhuriyar Nijar. Sojojin Najeriya sun binne gawarwakin dakaru 20 da aka kashe a jihar Neja. Rasha ta musanta hannu a mutuwar Prigozhin. A fagen wasanni kuma za ku ji cewar Rubiales ya ƙi amincewa da ajiye aikinsa sakamakon sumbatar 'yar wasa.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na dare. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya yi kiran da a gaggauta kawo ƙarshen rashin jituwar da ke tsakanin ƙasar da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wanda ya shafi jigilar jirage da bayar da biza tsakanin ƙasashen biyu. Tinubu ya yi kiran ne a lokacin da ya karɓi baƙuncin jakadan UAE a Najeriya, Ambassador Salim Said Al-Shamsi a fadarsa da ke Abuja. A shekarar da ta gabata ne UAE ta dakatar da bayar da biza ga 'yan Najeriya bayan da kamfanin jirgin sama na Emirates ya dakatar da jigila a Najeriya saboda hana shi wasu haƙƙoƙinsa sakamakon wasu ƙa'idoji na kuɗaɗen ƙasashen waje. Kamfanin ya ce ya ɗauki matakin ne bayan duk wani yunƙuri da ya yi na warware matsalar da hukumomin Najeriya ta hanyar laluma ya ci tura. Shugaba Tinubu ya ce ya kamata a gaggauta warware matsalar, yana mai cewa a shirye yake ya shiga tsakanin da kansa don kawo ƙarshen matsalar. Kamfanin dillancin labaran Nijar ANP ya ce ambaliyar ruwa ta kashe mutum 32 cikin watannin baya-bayan nan. Yankin Tawa da ke kudancin ƙasar ne matsalar ta fi ƙamari, inda mutum 12 suka mutu, sai Maraɗi mai mutum 10 da Zindar inda mutane shida suka mutu, kamar yadda ANP ya ruwaito daga ma'aikatar cikin gida ta ƙasar. Sai Tillaberi mai mutum biyu da kuma Yamai da Difa masu mutum ɗaya-ɗaya. Rahoton ya ce mutum tara daga cikinsu sun mutu ne bayan da gidajensu suka rushe, yayin da 23 suka mutu sakamakon nutsewa a cikin ruwan. Ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da ake samu cikin tsakiyar kowace damina na haifar da ɓarna mai yawa a jamhuriyar Nijar. Rundunar Sojin Najeriya ta binne gawarwakin dakarunta 20 da 'yan bindiga suka kashe a wani kwanton ɓauna da suka yi musu a jihar Neja. A makon da ya gabata ne sojojin suka ce dakarunsu 36 aka kashe a wani kwanton ɓauna da 'yan ta'adda suka yi musu a kan hanyar Zungeru zuwa Tegina, sannan kuma da faɗuwar wani jirgin yaƙin soji a yankin Chikubu da ke ƙaramar hukumar Shiroro ta jihar Neja. Rahotanni sun ce jana'izar ta samu halartar ministocin tsaron ƙasar biyu, Mohammed Badaru Abubakar da Bello Muhammad Matawalle, tare da babban hafsan tsaron ƙasar Janar Christopher Musa. Sauran manyan baƙin da suka halarci jana'izar sun haɗar da babban hafsan sojin ƙasar Laftanar Janar Taoreed Lagbaja da babban hafsan sojin ruwa na ƙasar da sauran iyalan gwarazan dakarun da suka mutu. Gwamnatin ƙasar Rasha ta musanta hannu a hatsarin jirgin da ya rutsa da shugaban sojin hayar ƙasar Yevgeny Prigozhin. Mai magana da yawun shugaban ƙasar Rasha Dmitry Peskov ya shaidawa majiyarmu cewa zarge-zargen da ake yi kan hannun gwamnatin ƙasar a mutuwar Prigozhin ƙarairayi ne marasa tushe. A ranar Laraba da yamma ne dai wani jirgin sama da ake kyautata zaton Prigozhin na cikinsa ya yi hatsari a arewacin birnin Moscow. Cikin watan Yuni ne Mr. Prigozhin ya jagoranci wani boren sojoji da bai yi nasara ba a ƙasar.
To a fagen wasanni kuma, Luis Rubiales ya ƙi sauka daga muƙaminsa na shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Sipaniya sakamakon cece-kuce kan halayyar da ya nuna a wasan ƙarshe na cin kofin duniya ta mata a ranar Lahadi. Rubiales mai shekaru 46 ya sumbaci 'yar wasan gaba Jenni Hermoso a leɓe bayan da Spain ta doke Ingila da ci 1-0. Tun da farko dai ya damƙe gabansa a lokacin da yake murnar kammala wasan. Rubiales ya nemi gafara ranar Litinin kan sumbatar 'yar wasan da ya yi, kafin Hukumar Ƙwallon Ƙafa ta Duniya (FIFA) ta buɗe bincike a kansa a ranar Alhamis. Daga farko dai ya nemi kare kansa daga abin da ya aikata, yana mai cewa ya yi ƙoƙarin jajantawa Hermoso ne bayan golar Ingila Mary Earps ta kama fanaritin da ta buga. To duka-duka labaran kenan. A madadin jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad, ni da na shirya na karanto Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure nake ce da ku mu kwana lafiya.